Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce tsakaninsa da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon National Party Chairman da Abdullahi Umar Ganduje sai dai mutunci, amma magana bashi umarni ba wannan ne tsakaninsa da shi ba, domin shi ne leader kuma shi ne jagora na jam'iyyar APC kuma shi ne gwamnan jihar Kano. Wannan magana da gwamnan jihar Kano ya faɗa ba komai ne ya sa ya faɗe ta ba sai tsantsagariyar sani da yawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A Abdullahi Umar Gandujen da muka sani ba mutum bane ba mai katsalandan a cikin al'amuran da ba a gayyace shi ba. Dr. Abdullahi Umar Gandujen da muka sani ba mutum bane ba mai cusa kansa inda ba a buƙace shi ba. Ba mai katsalandan bane ba shi kwata-kwata. Saboda haka mutum ne mai mutunci kamar yadda gwamna ya faɗa, mutum ne mai martaba, mutum ne mai daraja. Idan gwamnati ta buƙaci shawararsa a matsayinsa na gogaggen tsohon ma'aikacin gwamnati, a matsayinsa na tsohon gwamna shekara 8, a matsayinsa na tsohon administrator, a matsayinsa na wanda ya gwamna har sau biyu, aka ga irin gogewarsa da yadda ya tasarifin gwamnati cikin gogewa da inganci. Wannan idan an nemi shawararsa an yi daidai, idan an buƙaci ya zo a yi shawara da shi an mutunta shi kuma an yi abin da ya kamata, domin gwamnati za ta tafi daidai idan ana neman shawarar tsofaffi waɗanda suka gajiya, suka ga shekaran jiya, kuma suke kan ganin yau, kuma suke da experience tare da exposure na abin da ake tasarifinsa a cikin gwamnati a yau. Saboda haka sanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya saka shi Injiniya Abba Kabir Yusuf faɗin wannan. Ya san mutum ne mai mutunci, mai daraja. Sannan yana yarfa magana ne ga tsohon shugabansa Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake jinsa shi babu sama da shi, yake jinsa cewa babu na sama da shi, bai da babba, bai da na gaba. Saboda haka lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana jam'iyyar NNPP, yana tare da tsohon mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso, babu irin katsalandan ɗin da baya yi masa. An ƙi a bar shi gwamnati, an ƙi yadda ma shine gwamna, shine yake da haƙƙi da cikakken iko na ya tasarifin al'amuran da suka shafi gwamnati. Ana masa katsalandan, ana masa, an hana shi ya jagoranci, an hana shi ya zama shugaba. Yau ya shigo cikin jam'iyya yana da 'yanci, yau ya shigo cikin jam'iyyar da aka bashi martaba, aka yadda cewa jagora ne shi, aka yadda cewa shugaba ne shi, aka yadda cewa uba ne kuma shi. Da haka wannan dalilan ne suka saka mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya wannan maganar domin ya nuna wa duniya mutuncin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma yadda baya yin katsalandan cikin al'amuran gwamnati, domin da yana yin katsalandan da zai ba da labari a cikin bayaninsa. Amma wannan ba komai bane ba, ya ƙara fito da daraja da martaba ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje a lokacin da kuma ya fito da wato gazawa na wato Rabi'u Musa Kwankwaso kamar yadda aka saba yi masa lokacin yana jam'iyyar NNPP. Saboda haka mai girma gwamna ya sami 'yanci, ya sami martaba, ya samu daraja saboda ya haɗu da mutanen da suke da mutunci da martaba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ƙarfafa masa su baba Dr. Abdullahi Umar Ganduje su ci gaba da bada shawara cikin mutunci da martaba da martaba da mutuntawa domin ganin cewa an kai jihar Kano matakin tudun mun tsira.